Yanzu za a buga wannan dambe tsakanin Aibo Hassan da shi da Dogo. To dogon dogo yanzu muna so to kokowa ko dambe? A dole yake so? To yanzu idan ya zaɓi kokawa. To ya zaɓi damban. To a yi damban.
Ya
Ya san kowaye.
Ba kullum zaka zo ka tsaya ba. Salamu alaikum.
Alhaji Haruna Fata Soroti.
Alhaji Haruna Fata Soroti.
Ya ce a baka naira 10,000, ya ce kamar abu jiya ya ji ranka ya ɓaci akan sa Alasan ka ya haƙuri.
A ai ba rai ne ya ɓaci akan sa Alasan ba, ba maganar rai ya ɓaci ba. Shi duk abin da ka sani idan suna su uku a wani wuri sai a ce to ga wani guda ɗaya je ka halarci wannan ajan, ga wani abu wanda za mu ba da a kai. Amma ku uku kuna ganin ku 'yan zamani ne, mu ne zamanin, mu ne zamanin, za mu samu wasu kuma za mu samu wasu kamar ku. Shi ma abin da ya sa ya tsaya muka taimake shi, ya yi mana halacci, ya tsaya a jihar Kano, kuma dole za mu masa halacci. Eh, wani tsalle tsallen ku duk ina kallon ku, ba wai ka ga Alhaji Haruna ba wannan ba ne abin da bai kamata ba. Dole mu ne za mu ga yaran nan gaskiya, ba za mu hana su je su dan ba wani wuri ba, zan dan dan ko ina ne, amma zo ƙwaya ɗaya zo wurin ajansa. Akwai ya ba akwai autan Mamman, autan Mamman ne shi da kansa ya je ya bar ba je a wurin ajansa. Nan muka ce mai ka tsaya za a yi ma ajo fa, ya ce a wannan yaron na siya da shi, yaron ya zo, shi yaron ya zo ajan mai gidansa. To da haka ba wani abu ne ba an ce dole ba, ko da su ko ba da su za mu yi dambe. Ka ga Alhaji Haruna Baba Taurati abin da ya wannan gudunmuwar da ya mana ta isa, kuma mun haƙura mun ƙyale su, ba za mu ce za mu yi da su, amma idan kai mai kyau mai kyau za ka girba. Duk da shi ma wata Mamman ɗin bai zuwa ajan waɗansu, in bai zuwa baya zuwa ajan ka domin ba na ka yi ma ka zuwa ajan shi ba laifi ba ne ba. Yawwa, da haka muna matan alkhairi.
To Buhari ya jaro da kai ma ya ce a ƙara baka naira 5,000 ka je ka samu tuwon dawa, ya ce ka dinga ci. Ya ga har yanzu ƙafa ka babu ƙarfi a
Ta mai gida, na gode, akwai ƙarfi inda za a ci a ƙoshi za a samu ƙarfi sosai. Na gode mai gida, Allah saka da alheri, Allah ya biya.
Ya ce ka samu tuwon dawa ka dinga ci, in ji Alhaji Haruna Fota Sauran.
Ai dama ni abinci na ne tuwo, da shi aka hore mu, tuwo da fura su muke ci mu ƙoshi.
Garin banna.
An kashe gwagwarwa suka ce ai ba za su yi aikin ba, kashi asibitin birni daga can an ce a kai shi Malam Aminu. To ka ga ina.
Subhanallah, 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 kafi ɗan bici.
To faɗa bai da wani amfani.
Allah ya sauke to, Allah ya kiyaye. A Allah ya kiyaye. Wallahi tsautsayi wai faɗa suke wani ya soka masa almakashi, to Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye. Za ka daina asibiti. Allah ya kiyaye. Ga dai mana. Ga dai mana. Ayya. Ya samu fa, ya zuba da shi. A gawa za ta gaje mai rai. To ga wata kyauta nan ta Sunusu mai nama. Eh.
Ce ga turmin a talatin ba biyu ko? Yau sai ya bani mai nama. Eh, na ira mai nama. Ya ce ga turmin atamfa guda biyun nan da aka ce bata cika ba. Ya yi alƙawari ya cika. Musa ga su. A je a ƙara. Eh? A je a ƙara a can. Ranar ajar Ramadan. Ranar haɗa kayan laifin.
To Usman mai kifi abu to Lagos yau dai dan Liti ya dore ma gindi, ya ce ranar bikin Ramadan wai kifi za a ci ba za a ci nama ba. Mu kuma ba mu yadda ba, zo za a ci nama ba kifi za a ci ba. Eh, ba za a ci kifi ba, nama za mu ci. To. To ga dai mana. Ga dai mana. Ga dai mana. Ga dai dan banna. Ya kafa shi amma ga nan ta.
Ana amarya ya ƙara kafa shi ba. Mahaukaci na ɓangaren kudu ga yana ne. Ga dai mana.
Musa sha ruwa a dawo. Sha ruwa.
Ina ta ke ɗan koma.
Ne akwai shaidanu a ciki. Mu mun yi magana. Wallahi ni dai ban yi magana da Kashi Ankari ba. Ban yi magana da shi ba. Na yi magana da waɗansu cikin gurmaɗoɗi masu son gaskiya, ba marasa kan gaskiya. Amma na tabbatar da Alhaji Yaya mutum ne wanda inda ya kaɗan fuskanci gaskiya ya sani, kuma ɗan abubuwan da suka faru shi da kansa ya ja bakinsa ya yi shiru. To kuma duk abin da ka sani tsakanin harshe da haƙori da za a saba. Kuma don fahimta, shi mai ra'ayin damba ne, kuma su masu ra'ayin damba ne, ɗan Liti kuma mai yin damba ne. Ba wanda zai guji wani. Duka in ka guji wani to kawo kanka wannan daban, kuma duk Allah san fitina ta kwanta. Kuma an gane duk abin da ake yi shirme ne na duniya, harka ce ta duniya. Ta duniya dama za a gani, ba Allah ba zai barka ka zauna lafiya kai kadai kullum ka fito ka zauna ka yi abin da kake so ka dawo ba. Kowaye kai sai Allah ya jarrabe ka. Ko a cikin gidanka za ka samu, a cikin gidanka ma ka yi magana an ce a'a, sai ka sake magana an ce a'a, balle a kasuwanka. To duka daga 'yan kallon gurmaɗan har mu ƙungiyoyin damban, ba mun ce za mu ba wani haƙuri ba, kuma mu ce su ma su ba mu haƙuri ba, amma dole ne abu ne na harkar saɓani idan ya zo, to dama za a ce a yi haƙuri. Idan aka ce za a yi tone-tone, ba za a gane waye da gaskiya waye ba da gaskiya ba. Da an zo an yi tone-tone, idan Allah ya kawo abu ya yayyafa masa ruwa, to sai ba ta yi abu ya yayyafa masa ruwa a tafi a haka a zauna lafiya, don ba san irin ci gaban da za a samu zuwa gaba. Waɗannan gurmaɗoɗin da suke buga damba yara matasa, ba wani inda suke jin daɗi kuma inda suke samun arziki irin jihar Kano. Su ma kuma mu ma kuma ƙungiyoyin dambe ba za mu ce ba a'a ba ma amfani da su ko ba ma san su ba, amma idan aka yi wani abu gumu ta yi gumu, dole ne a ja abin nan. Idan ka rena ma haushi wan wan wan, ba za ka biye masa ba, dole dai sai dai ka tsaya kalla. Amma ya ce zai danne ka, zai abu, to kai kuma za ka mai ka iya, kai ma ka iya wani abu daban. To da ka saɓani ne aka samu daga cikin shugabanni da ƙasashen waje da gida, da wanda suke gurma da ba wai wanda yake cikin dandali ba ne kadai gurma da, akwai wanda suke ƙasa waje, akwai irin su Professor Kawunji, shi ma ya kira ne ya ce dan Liti da Allah a bar maganar nan, a bari. Akwai manyan mutane irin su former minister Aliyu Modibo, shi ma ya ce mun dan Liti. Akwai gurma da san alhajin kowa da kowa da suke Saudiya, suka ce mun daina, muna yin alheri amma mun daina saboda irin wannan cece-kucen da kuke ta yi. Suka ce wa ba mu da muke son yaran nan su samu arziki, da Allah dan Liti a bari. To an bari. Da haka wanda yake so a zauna lafiya, muna son a zauna lafiya. Da haka ƙungiyar gurmada da 'yan kallo na gurmada, ba mun ce dole ba, amma muna cewa kowa ya mai da wukarsa a zo a ga mai za a yi ci gaba. Yanzu Najeriya, federation na Najeriya Inyamuri ne president na wasan gargajiya yanzu. Jiya karan jiya muka zaɓe shi a Abuja, jiya aka rantsar da shi kuma a matsayinsa na Inyamuri, sanata mai ci a yanzu, sanata ya karɓi traditional sport. To kaga kwa tunda har sanata zai zo karɓa mai ci a yanzu, ba wai foma ba, ya karɓi traditional sport, abin da ya fara ci gaba. To da haka idan mun tsaya muna ta haushi, to za mu ga wuce gaban mu ma Inyamurai ma sun fara karɓar shugabanci na damba, kokowa, langa, ayo, abula, su da shugabanni. To da haka mu tsaya mu gyara. Wanda zai yi faɗa da mu, mu waɗanda muke akan gaskiya muke, in ka zo da wani abu wanda ba daidai ba za mu yi magana. Da haka muna ba wa kowa haƙuri na Najeriya. Wanda yake son ci gaban wasa ya zo mu tafi da shi, wanda baya son ci gaban wasa kuma ya koma gefe, ko kuma mu ma in ka mu ƙyale ka ta haushin ka, idan ka tatta ta haushin ka, in ka zo kuma zaka ce zaka cije mu ne, to za mu rama, ba za mu fasa rama ba. Da haka muna gaida kowa da kowa, kuma inda ba kowa shiga taitayinsa, kowa ya tsaya gyara nasa. Kullum yaran nan ƙara ƙaruwa suke yi, kullum yaran nan ƙara ƙaruwa suke yi, kuma ba a son a inganta abin. Kullum ana ta faɗa. Yanzu ya kamata a ce gidan dambe da aka zo, wallahi ba sai yan kallo ba, sai hada dambe ba. Wanda ya kama dambe, wanda ga zaka iya kama shi a kore a dambe, haka aka san dambe. Amma yanzu ana jira maka di hada dambe, da Allah wannan wani abu ne. In ka buga wani sai ya baka ₦10, wani ƙoƙarin ka zai gani ya baka wani abu. Amma daga su tsofin yan damban da su kwarkwada ga sunan sani ya rabu, kowa ya zo ya haɗa hannunsa yana jira a tashi a bashi kuɗin abinci, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ku tashi kowa ya nemi dambe.
Ka ce an taka a nan wurin, gobe an taka a nan, jibi an taka a nan, shine. Kuma ku dinga tattalin mene, tattalin yaran nan. Kai da kake ta tsurkun ka, kana ta wani abin nan ɗinka, kana ta surutun ka, kana ta hayaniyar ka, ba neman ci gaban yaran kake ba. Idan mutum yana tashe shi ne kake da shi, idan baya tashe ba ka yi da shi, ba ruwanka da shi. To da kuma an da muku shiga tattalin kowa ya kama dambe. In ka shigo gidan da ba sai an hada ma ba, kana da lafiya kama dambe. Yawwa, in ta kama a kwaɗa mutum ma da kaga yan damben da sai an zabga ma mari ba za ka yi wani ba da zuciya kuna abinci take jira, amma an mare shi an tofa mai yawu, Allah ka taba kasa sai gani ya kaure. To da haka muna fatan da Allah ku yi ƙoƙari ɗan dambe a gyara, kowa je ne mu dambe.
Sai na kada ka ji tsoron.
Masu kallon mu, ga damben tsakanin mai hauka na ɓangaren Jamus, wato shine mai hula. Ga dai lambar nan, mai hauka Alhaji Basir mai rago Abuja Lagos. Ayya, ga shi nan da Musa da Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir. Yau gobe ya bo, yau gobe ya bobe, ya bobe ku da waƙa da kai da Alhaji Basir mai rago Abuja Lagos, kun sha waƙa a gurin gobe mahautan zama. Ga shi nan dai ya jefar da hular fa, mai hauka ya jefar da hular.
Kai da kuma ba kisa, kai da kuma ba kisa, kai da kuma ba babu dambe, dambe ya tafi. A dambe ya tafi.
Ha, ga dai nan banna.
Dambe ba kisa. Ina ka je ka gyara gabanka, da ana je ka gyara gabanka. Dambe ba kisa, ku sa sha ruwa da harkar dambe ya koma sana'a.
Ga shi nan dai, ga dai nan banna.
Kuma sana'a nan da haka Allah sai lissa maka yan dambe da suka yi kuɗi, suka samu kuɗi.
Ya saba fa.
Aure da ya yi dambe yana sana'a. Sa'ani kiwon nama gashi ya aure da yaya biyu, da nan shi ma da ka gashin can wurin kuɗi.
Ga dai nan banna.
Amma dole ne zo ya sana'a. Eh, Ali shagon muji muji ma haka. Sannan kuma bagon sanin kurna yara suka sa shi dole ya koma kasuwa. Shagon Buhari shi ma sana'a ta sa shi dole ya koma kasuwa. Eh, ga nauyi aure ne sa shi dole ya koma kasuwa. To ba za mu dinga sakin yara ba ɗan jarida, muna sakin su suna karewa babu aure. A ba za mu yi da wannan ba. Duk wanda ta wasu makala kura sai wani ya taso kuma. Yawa, da haka ba za mu bari ba. Mu dinga yi muna duba ya aljannan mu fa. Yawa, da haka Ramadan wallahi ko baka so sai mun auren da kai. Wallahi sai mun auren da kai. Tunda babu ya sanda ya aure ai kaga uban kowa ma zai yi. A tafka.
Ga dai nan bannan fa, mangare mangare da ba. Ayya, ya taba hauka ya bige shi. Ga nan to, ga nan dai, ga dai nan bannan. A waye da ke cikin waye da ke da kawo. Ga nan dai, ga dai nan bannan, bagon biyu da shi da mai hauka na ɓangaren Jamus. Ga dai nan banna, Musbahu Kano yadda yake kawo muku wannan dambe.
Kada ya gudu ma ba da kisa. Yanzu za a yi aure, za a yi dambe, babu ya sanda da rigarka. Yawa.
Ayya, mai hauka fa ya fara shan mangara, ga nan.
Sanda ku kuma ya can sama eh.
To, ya fi dukan nan fa, ga nan.
Ku zabi ku zabi ba ba ta mai.
Ga shi nan ne.
Ai ga dan gurin ba da sun zo ranar Lahadi suke dawowa ba, kaɗan da suke dawowa.
Ayya,
Eh, Allah kaɗan da suke dawowa sai ya kuɗi ya ƙare. Ah,
ya samu fa.
ka karɓa ka tare su, tare su ko yawa cike yi, cike yi dan buro ba cike yi fashin albasa. A kada ka kuma kai mistake, kada kai mistake kuma yawa, kada kai mistake. Ya gaji to a gaira su, a gaira su, a gaira su dan buro ba shi da kansa ya ce kai wannan ma akwai sun dan buro ba bai ya isa faru tare na muka saka, na muka saka a tambayar ka kai ta busa wancan da ba busa, busa wancan yawa busa su kuma su gaba da yi. Ai shi ma aiki ne wa ke ƙwace wa ka ce gona kana noma uban wa gona tana gandu ne da yawa me ya kamata ma ya ƙyale ka nan ubanka ka gaji da kanka za ka nemi hanya. Wala mai tarbi ku ƙyale sa nan su da kansu za su gaji su bari. Yau baby kuma da musu da banka ƙyale su za su gaji su bari. Yawa.
To mai hauka ya yi wai baba.
Dan gona ce ba ba ta da iyaka dambe babu shagwai na sanda ka ɗaura hannunka.
Ga dai nan bana kala biyu a cikin dambe. To.
Ka bari ba za a raba ba, ka ƙyale su.
Kaga masu dawo, kaga masu dawo, to wannan tana da iyaka, ba ta da iyaka yi. Kamar su daga da hawa da gaba su ta yi, su ta yi wannan ya gajewa ne. To haka take.
Ya ce a yi hauka can maga can. Ya ce a yi hauka ba nan. Ya gaba shi, ya gaba shi, ya ga wata riƙe, ga wata kashe, ta kashe mai wallahi ga yau. Subhanallahi. Shi ya dira mar.
500 ka sha ruwa.
Ha, wannan dai dan magayi na mai hauka ne da mai hankali.
Wannan kuɗin aka ce a gaya ma ka yi waƙar Bahagon Sarka. Yawa ₦1,000. Wannan kuma aka ce ka yi waƙar kafin ɗan buci. Ita ma ta ₦1,000. Saboda haka bari baka abin da magana ka biya bashi.
Ga dai dan banna. Ga dai dan banna. Ga dai dan nan.
Mahauta gani ina take ɗan ko mahauta mai yankan akuya ni ma na san shi, mai yankan rago na san shi, mai yankan sashi na san shi, mai yankan raƙumi na san shi, mai yankan alade mi Allah naka.
Wannan haka Shi ma Musubahu mai YouTube ka san mahauci ne. Alhaji Basiru mai rago na Abbatuwa.
Haja Basiru mai rago na Abatuwa, na gaishe ka abin da ka kai me, ni na gode.
Abbatuwa fa amma ta birnin Iko.
Aba Basiru Abatuwa can birnin Iko. Basiru Abatuwa can birnin Iko, Garba abin da ya kai man na gaishe shi.
To a nan Kano ma muna da Sulemani mai nama.
Ina Sulaimanu mai naman shanu, ina Sulaimanu mai naman shanu, Garba abin da ya kai sarki na gode. Dole.
Haka yake.
Yara kuɗi da maciji sarki. Dole wannan ki. Sarkin fawa Abuja, Alhaji Usman Datti, alaga ta mai abin da ya kai mai.
Alhaji Sulemani mai nama yana jinka.
Gwagwalada za ni kwana Garba. Gwagwalada za ni kwana Garba. Umaru ɗan ba'u mai nama abin da ya kai mai. Alhaji ya una dobi da kyauta, sarkin fawan dobi da kyauta, Alhaji ya oka nema na gaishe ka.
Sannan mu tuna da Musa na Garba maganin babban sa Legas.
Musa na Garba maganin sa yanka, Musa na Garba maganin sa yanka, ni za ni Agege.
Garba magaisai abin da ka kai min na gaishe ka.
Ga kuɗi daga Alhaji Aminu mai nama na Kwankwasiya.
Aba Aminu na Kwankwasiya mai naman shanu. Aminu na gode maka kai min komi.
Sannu baban
Garba abin da ya kai min ni na gode. Kurka dai mu gani. A'a, yara kuɗi da maciji sarki, yara kuɗi. Ga wasu ‘'yan mahauta sun ɗauke ni na Musa. Ga wasu Garba na Musa sun yasan.
Allahu
Ga wasu ‘'ya'yan mahauta sun ɗauke ni.
Kaito.
Ga wasu ‘'ya'yan mahauta sun yasan. Na gode dano mai naman shanu na Zaria. Kai kurka.
Gaskiya.